Ɗan jaridar nan na ƙasar Rasha da ya karɓi kyautar zaman lafiya ta Nobel, Dmitry Muratov, ya zargi gidan talabijin ɗin Rasha da neman assasa yaƙin nukiliya. A cikin wata hira da BBC, ya ce farfagandar gwamnati na ƙoƙarin sauyawa Rasha tunani akan cewa yaƙin nukiliya ba wani abu ba ne mara kyau. Ya ce babu wani mutum guda da zai iya tabbatar da cewa shugaba Putin zai danna makunnan nukiliya ko kuma a'a. Mr. Muratov ya ce tattaunawa akan batun makaman nukiliya da ƙasashen yamma ke yi ta zama ruwan dare a kafafen yaɗa labarai tun bayan da aka mamaye Ukraine. Majalisar Dattawan Amurka ta kaɗa ƙuri'ar sauya dokar da ta baiwa ƙasar damar kaiwa Iraki hari a shekarar 1991 da kuma 2003. Yadda 'yan majalisar suka tafa kenan bayan sanar da sakamakon ƙuri'ar da aka kaɗa. Waɗanda suka goyi bayan matakin daga jam'iyyar Democrat da kuma wasu 'yan Republican sun ce yin hakan ya zama dole domin hana shugabannin ƙasar na gaba amfani da ikon su ta yadda bai kamata ba wajen janyo yaƙi. Yanzu dai mataki na gaba shine mika ƙudurin ga majalisar wakilai domin ita ma ta kaɗa ƙuri'a a kai. Dubban sojojin Iraki da na Amurka ne suka mutu a sakamakon yaƙin. Tsohon shugaban Amurka George W. Bush ne ya bayar da umarnin kai hari Iraki bayan da ya yi iƙirarin cewa Saddam Hussein ya mallaki makaman ƙare dangi. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta isa Tanzania a ci gaba da ziyarar da take yi ta farko a Afirka. Za ta gana da shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan, inda ake sa ran za ta taso da batun matsayin Tanzania na 'yar baruwanmu a yaƙin Ukraine. Amurka na neman ƙarin ƙasashen da za su yi Allah wadai da mamayar Rasha da ta yi wa Ukraine. Rahotanni sun ce ziyarar mataimakiyar shugaban na Amurka ta zo ne a daidai lokacin da sauran manyan ƙasashen duniya kamar Rasha da China ke ƙoƙarin yin tasiri a Afirka. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ya ce za a hukunta mutanen da aka samu da hannu a gobarar da ta tashi a cibiyar da ake tsare mutane a ranar Litinin.
No vamos nosotros de ninguna manera.
Ya ce babu wata dama da za ta sa a aikata rashin adalci akan wannan abu da ya faru. Ba mu ji daɗi ba sam-sam, ba za mu bayar da dama a ɓoye gaskiyar lamarin da ya afku ba. Haka kuma babu wanda za mu bari matuƙar aka same shi da hannu a mutuwar waɗannan mutane. 'Yanci rani 38 ɗin da suka mutu a gobarar sun zo ne daga ƙasashen yankin Amurka ta tsakiya da kuma na Latin Amurka, ciki har da Guatemala da El Salvador da kuma Venezuela. Bayanan shugaban sun zo ne a yayin da aka tsananta wa mahukunta bincike akan dalilin da yasa aka bar 'yanci ranin da ke tsare, wato akan dalilin da yasa ba a bar 'yanci ranin da ke tsare sun fice daga wajen ba a lokacin da gobarar ta tashi. Paul Rusesabagina, wanda aka yi fim ɗin Hotel Rwanda a kansa, ya koma Amurka bayan an sako shi daga gidan yari a Rwanda a makon da ya wuce. Mutumin, wanda mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ne, yana da takardar shaidar zama ta dindindin a Amurka. An yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 25 ne a shekarar 2001 saboda alaƙar da yake da ita da wata ƙungiyar da ke sukar shugaba Paul Kagame. Yaudararsa aka yi aka mayar da shi Rwanda bayan da ya hau jirgi da yake tunanin zai kai shi makwabciyar ƙasar Burundi. An yabawa mutumin mai kimanin shekaru 68 bayan da ya ceci rayukan ɗaruruwan mutane a lokacin kisan kiyashin da aka yi a wato a shekarar 1994 a Rwandan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da azumin watan Ramadan, likitoci sun bayar da shawara akan irin abubuwan da ya kamata mai azumin ya ci a lokacin buɗe baki.
Wanda ya kamata a fara buɗe baki da shi idan an sha ruwa su ne kayan marmari, sannan kuma da su ganyayyaki. Next abin da zai biyo shine kuma sai a ɗan ci kamar shinkafa ko tuwo ko taliya, kuma still ana cin a haɗa kuma da kamar nama haka ko kaji ko kifi.
To sai ku kasance gaba da mu, wato kasance da mu gaba cikin shirin don jin ƙarin bayani, amma kafin nan bari mu je Najeriya. Inda daidai lokacin da jakadiyar Birtaniya a ƙasar Catriona Laing ke dab da kammala aikinta a Najeriya, ta bayyana ra'ayinta game da zaɓukan da aka kammala a ƙasar da kuma irin rawar da mata suka taka a lokacin zaɓen na bana idan aka kwatanta da zaɓukan da suka gabata a baya. Ta kuma bayyana hakan ne cikin wata hira ta musamman da BBC. Chris Ewokor, wanda ya yi wannan hira da ita, ya fara da tambayar ta irin darussan da ta koya a zamanta a Najeriya.
Well, so many things. I mentioned the culture, the arts. I think another thing I'm going to really take away is amazing Nigerian women.
Abubuwa da dama, daga ciki akwai al'adun gargajiya. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali na shine jajirtattun matan Najeriya. Na kasance jakadiyar Birtaniya mace ta farko tsakanin mata jakadu na Najeriya, waɗanda suka haɗa wani rukuni na mata zalla mai ƙarfi, kuma muka yi aiki tare. Wani abu da nake alfahari da shi shine mun gabatar da wani biki na musamman domin Ranar Mata ta Duniya. A lokacin bikin mun karrama matan Najeriya daga kowane ɓangare, kamar 'yan jarida da 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula, kuma taro ne da ya ƙayatar ƙwarai. A bara wacce ta gabatar da kasida a lokacin taron, wanda kuma shine na farko, ita ce Ngozi Chimamanda. A bana kuma mun zaɓi Dr. Obi, guda daga cikin fitattun mata 'yan siyasa a wannan ƙasa. Mata su ne kashi 50 na al'ummar Najeriya. Amma abin takaici, ba sa samun cikakkiyar damar shiga a dama da su su bayar da gudunmawa a ɓangaren gudanarwa. Mata, idan babu mata tamkar babu Najeriya ne. Da haka ya zamo tilas a yi amfani da kashi 50 na al'ummar ƙasar waɗanda shi ne mata.
And no women got to exploit that 50%.
To ko hakan na nufin akwai matsala idan aka yi la'akari da ganin cewa mata na da karanci a harkokin siyasar Najeriya?
It is a massive concern because they're in other walks of life. They're doing well, actually, in business, in the law.
Akwai matsala ƙwarai domin mata na kowane fanni a rayuwa, kamar ɓangaren kasuwanci da shari'a da lafiya da kuma kimiyya da fasaha. Duk wurare ne da zaka ga matan Najeriya suna gudanar da ayyuka yadda ya kamata. To menene dalilin da yasa aka samu karancinsu a fannin siyasa? Wannan laifi ne da za a iya dora shi akan maza sakamakon mamaye ɓangaren da ya kamata a miƙa shi ga mata su jagoranta. Mun shaida haka a bara tsakanin zauren 'yan majalisar wakilai da na dattijai lokacin da aka yi muhawarar wasu dokoki biyar da za su ba matan na Najeriya damarmakin da suka cancance su.
Ɗaya daga cikin dokokin da ofishinki ya taimaka wa Najeriya ta kafa ita ce dokar zaɓe ta shekara ta 2022, wadda kuma ta tanadi amfani da na'ura wajen yin zaɓe. Shin ko za a ce hukumar zaɓe ba ta yi aikinta yadda kuka yi tsammani ba, ganin kasawar da ta yi na aiwatar da abun da ta ce za ta aiwatar na tura zaɓe kai tsaye ta na'ura kowa ya gani, wanda shine yasa har ake ganin cewa zaɓen nan yana da matsala?
I think distinguishing between those two issues. So the biometric voter accreditation system did work well,
Akwai bambanci tsakanin ganin sai ta tantance mutum kafin yin zaɓen shugaban ƙasa ko na gwamnoni. Inda aka fuskanci matsala shine yadda hukumar zaɓe ba ta yi aiki yadda ya kamata ba, har aka samu matsaloli wajen sauke sakamako daga mazaɓu. Kuma ana ci gaba da binciken musabbabin faruwar hakan a zaɓen shugaban ƙasa. Rahotanni sun bayyana yadda wasu ɓata gari suka yi yunƙurin kutse a manhajar tattara sakamakon zaɓe. Amma a fahimtata tangarɗar na'ura ce ta haifar da haka, ganin yadda zaɓukan gwamnoni da na 'yan majalisu ya gudana. Abin da ya kamata hukumar zaɓe ta yi shine bayani a lokacin maimakon shiru, wanda shine ba al'ummar damar bayyana dalilai kamar na yin yunƙurin canza sakamako ko kuma kutse da dai sauransu.
Theories, and this is because somebody's hacked in, they're trying to change the results.
A gaida Zulaiha Abubakar da fassarar kalaman jakadiyar Birtaniya a Najeriya mai barin gado Catriona Laing a hirarsu da Chris Ewokor. To Zulaiha dai sabuwar ma'aikaciyar BBC ce a Abuja. To a Najeriya shekara guda kenan tun bayan da harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasan da ke jigilar fasinja daga Abuja zuwa Kaduna, inda suka raunata kimanin mutane 20 tare kuma da garkuwa da mutum 65. A wata sanarwa da gwamnatin jihar Kaduna ta fitar a wannan makon, ta ce har yanzu akwai sauran kayayyakin wasu fasinjojin da lamarin ya ritsa da su, waɗanda kuma kawo yanzu masu shi ba su kai ga zuwa domin karɓa ba, inda gwamnatin ta sake mika jaje ga waɗanda harin ya rutsa da su. To sai dai a tattaunawa su da Yusuf Tijjani, Muktar Bala Muhammad, ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su, ya ce zai yi matuƙar wuya su iya mantawa da mawuyacin halin da suka shiga yayin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin hari tare da garkuwa da su.
Abubuwan da muka gani.
A wannan ranar ya wuce daina mutum zai misalta shi, tunda bayan bom RPG aka dinga harba mana, aka shigo jikinmu a harba manyan-manyan bindigogi kafin aka zo aka kwashe mu, aka je aka ajiye mu fiye da mu ta kusan kwana 4 ba kai mana tafiya ba, wanda duk jikina ba inda bai kumbura ba, kai ne, kafa ne, ba inda bai kumbura ba. Abu wanda yake ba zan taɓa iya manta shi ba a rayuwana, wanda yake in an ce mun zai faru dai muna ji ana karanta mana cewa tashin kiyama za a yi kaza, za a yi tafiya kaza. So gaskiya wannan abun gaskiya ne, ya kamata da mutane su san cewa akwai tashin kiyaman nan, tunda mun ga ta duniya, tsakani ga Allah.
Kamar ku nawa ne aka tafi da ku a wancan lokaci?
Eh, mu 65 aka kwashe mu, mu manya mu 60, sai ƙananan yara guda biyar. So amma ɗaya ya gudu daga cikin mu kafin aka yi sansanin za su aje mu a rana uku kenan. Allah ya taimake shi ya gudu ya sha.
To wani irin zama kuka yi a tsawon lokacin da kuka shafe a hannun 'yan bindiga?
Zama ne na kunci wanda kana zaune kullum ana ce maka kafiri, za ka tashi baka da yanci, fitsari za ka je sai aka kaka da bindiga, ana tsikanka da bindiga, kuma mafi akasari ƙananan yara ne wa'anda suke gadin namu, duk da yake akwai manya cikinsu amma ƙananan yara sun fi yawa. Ga kwari irin macizai, kunamu da sauransu, duk da yake Allah taimake mu ba su taɓa cizon kowa ba. Haka za mu wuce tunda duhu yawa, wanda yake tsaye bai ganin na kusa da shi. Ibada kawai dai da addu'o'in da aka mana a waje shi riƙe mu. So wannan ya nuna mana cewa duk abin da mutum zai yi da Allah, tunda ba wanda yake da tunanin cewa ma zai ƙara numfashi.